Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, 27 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da ni a cikin labaran namu na dare da abokin aiki na Nura Haruna Mudi. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa a gaban sanatocin Najeriya. Mummunan hatsarin mota ya yi ajalin sifetan 'yan sanda tare da jikkata wasu guda 10. Ƙarin bayani na nan tafe da zaran mun kammala bincike. Ministan harkokin gidaje Ahmed Musa Ɗangiwa ya je wajen tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya tare a mahaifarsa tun da ya bar Aso Villa ya koma Daura da zama. Gwamna Ahmed Aliyu ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara ranar Litinin. Kotun ta kori ƙarar da PDP ta shigar kan ɗan takarar Sa'idu Umar, ta ce sun gaza kawo hujjoji, ta kuma tabbatar da cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi daidai a hukuncin da ta yanke. Gwamna Abba Kabir ya yi sabon naɗe-naɗe bayan da tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatinsa ya yi murabus, yayin da yake tsaka da fuskantar shari'a a kotun ƙoli. Ahmed Musa Ɗangiwa, wanda yanzu yana tare da Bola Ahmed Tinubu, ya haɗu da Muhammadu Buhari. Ministan ya je gida har ya yi zama na tsawon awanni tare da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya tare a mahaifarsa da ke Daura. Ranar Laraban nan Bola Ahmed Tinubu zai gabatar.
Najeriya. Gidan Kadi na Kano ya kafa wani kwamiti da zai sake nazari kan hukuncin sare sassan jiki ga wani fursuna a Kano. A ƙasashen ƙetare kuwa, waɗansu matasa shida za suna fuskantar shari'a kan kisan malami a ƙasar Faransa tun a shekarar 2020. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Litinin da ke zama 13 ga watan Jumada Ula shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Da kake nan da 27 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. A ranar Laraba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 ga zaman haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin ƙasar nan. Sakataren bincike da yaɗa labarai na majalisar, Dr. Ali Barde Umaru, shi ya bayyana hakan a yau. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tabbatar da gabatar da kasafin kuɗin ga 'yan jarida tare da neman jerin sunayen waɗanda za a ba wa izinin shiga zauren majalisar. Gabanin gabatar da kasafin kuɗin da ya makonni 3 da suka gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a majalisar tarayyar guda biyu jadawalin matsakaicin zango na kashe kuɗi tun daga shekarar 2024 zuwa shekarar 2026, inda aka gabatar da jimillar naira tiriliyan 26.1 a matsayin jimillar bayanai na kashe kuɗi a shekarar 2024. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin Alhaji Abdullahi Musa a matsayin sabon shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar ba tare da wani bata lokaci ba. Naɗin nasa ne ya zuwa ne bayan da tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano Usman Bala ya kammala aikinsa, inda ya rita daga aikin gwamnati tun a watan Mayun shekarar 2023 kamar yadda doka ta tanada. Abdullahi Musa dai, wanda ya taba zama babban sakatare a gidan gwamnatin jihar Kano da majalisar zartarwa ta jihar Kano da kuma ma'aikatar ayyuka ta musamman da dai sauransu. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, ta bayyana cewa gwamnan ya buƙaci sabon shugaban ma'aikatan akan ya gudanar da aikinsa a cikin ƙwarewa da abin dokoki na ƙa'idar aikin gwamnati. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF kuwa ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan ta sake yin duba kan hukuncin ɗaure rai da rai ga masu safarar miyagun ƙwayoyi tare da buƙatar sanya hukuncin kisa. Dr. Gwani Umar Faruk dai, shugaban ƙungiyar ACF a Kano, ya yi wannan roƙo ne a lokacin da hukumar nan ta yaƙi da fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta lalata waɗansu muggan ƙwayoyi a yau ɗin nan. Ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano ta gabatar da ƙudurin doka a zauren majalisar dokoki.
Umar ya bayar da shawarar bunƙasa fasaha a matsayin hanyar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma ba da shawarar ɗaukar matakan irin wanda ƙasar Saudiya ta ɗauka wajen yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Da yake mai da martani dai, shugaban hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa Buba Marwa, wanda daraktan ayyuka da bincike na ƙasa Samuel Ganzama ya wakilta, ya bayyana buƙatar tantance alfanun shawarar kafin a zartas da ita. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a nan kuwa ta lalata tan 15.7 na ƙwayoyi da aka kama daga tsakanin shekarar da aka kama daga tsakanin 8 ga watan Oktoba na shekarar 2022 zuwa 17 ga watan Oktoba na shekarar 2023 a Kano. Yayin gangamar lalata ƙwayoyin a hawan Kalebawa da ke karamar hukumar Dawakin Tofa, kwamandan hukumar ta NDLEA na jihar Kano Abubakar Idris Ahmad ya bayyana cewa hukumar ta samu nasarar ƙwace kayayyakin haɗin gwiwa da sauran hukumomi da suke da alaƙa da tsaro. Yayin da yake bayar da bayani akan kona kayayyakin, Ahmad ya gargaɗi masu safarar miyagun ƙwayoyi da cewa ba su da sauran wurin ɓuya a Kano, domin hukumar a shirye take wajen ganin ta tabbatar da Kano da kuma al'ummarta sun kasance cikin jihohi da ba su da matsalar miyagun ƙwayoyi. Haka kuma hukumar dai da yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ce shugaban Buba Marwa ya amince da kafa ofisoshin sa kai na yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙananan hukumomin Najeriya. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta bankaɗo waɗansu gungun mutane da ke ƙoƙarin tayar da tarzoma a jihar ta Kano a sakamakon hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na soke nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Hussaini Gumel shine ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai ranar Litinin. Ya kara da cewa rundunar ta kuma kama masu laifi guda bakwai, kuma za a miƙa su gaban kotu a cikin 'yan kwanakin nan. Ha kuma ya bayyana cewa waɗansu ƙungiyoyi waɗanda suke ikirarin cewar na 'yan kasuwa ne wato suna shirin haɗuwa a waɗansu sassa na jihar Kano, ciki har da ƙananan hukumomi, inda ya bayyana cewa rundunar a shirye take domin ganin ta daƙile dukkanin wani ƙoƙari da ake nata da tarzoma. Gumel ya kuma bayyana damuwarsa akan yadda ƙungiyoyin suke ɓatawa jami'an 'yan sanda suna ta hanyar cewa jami'an suna cin zarafin mata yayin da suke tarwatsa su. Gidan Kadi na jihar Kano Dr. Tijjani Ibrahim Yakasai ya kafa wani kwamiti da zai sake yin duba akan shari'ar wani da ke tsare a gidan yari wanda yake jiran a zartas masa da hukunci na sare sassan jikinsa, wanda ya shafi shekara 18 yana tsare. Ibrahim Yakasai dai ya kuma bayar da belin masu laifi guda 147 da ke da ƙananan laifuka a gidajen gyaran hali guda biyu na jihar Kano. Wannan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gidajen gyaran halin CSC Musbahu Kofar Nasarawa ya fitar, inda ya bayyana cewar an yanke wannan shawara ne domin rage cunkoso da kuma sakin waɗanda suka daɗe a gidan gyaran halin suna jiran a yanke musu hukunci. A cewar sa dai kwamitin ya ƙunshi masu shari'a guda shida, wanda kuma mai shari'a na babbar kotun shari'a musulunci Malam Ibrahim Sarki Yola zai yi jagoranta. Alƙalin alƙalai na ƙasa mai shari'a Olukayode Ariwoola ya buƙaci masu shari'a kan su ci gaba da kare martabar sana'arsu su kuma zama masu adalci yayin da suke yanke hukunce-hukunce. Alƙalin dai na magana ne a yayin buɗe taro na musamman na sabuwar shekarar shari'a ta shekarar 2023 da 2024 tare da rantsar da sabbin manyan lauyoyi masu matsayin SAN guda 58 a birnin tarayya Abuja. Ariwoola ya kara da cewar yana buƙatar kowane ma'aikaci a ɓangaren shari'a da ya zama mai yin aiki tukuru da kuma gaskiya, mai kwantar da hankali a daga kowane mutum wanda yake da alaƙa da ɓangaren shari'a, yayin da yake shan alwashin tabbatar da kare dokokin shari'a ya kuma da kuma tabbatar da cewar ɓangaren ya zama mai cin gashin kansa, har ma da ci gaba da ake buƙata wajen tabbatar da ganin an samu al'umma ta ƙasa. Alƙalin alƙalan ya buƙaci masu shari'a kan su tabbatar da ganin sun zamto masu biyewa, wato sun kasance masu biyewa raɗin kansu, wato raɗin al'umma, muradin al'umma wajen yanke hukunci a kowane lokaci. Domin ko kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja Ta soke nasarar da kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Yusuf Dahiru Liman na jam'iyyar APC ya samu. Kotun dai ta kuma umarci hukumar zaɓe ne zaman kanta ta ƙasa INEC akan ta janye shaidar cin zaɓe da ta baiwa Liman, tare kuma da sake gudanar da sabon zaɓe a mazaɓu guda biyar. Honorable Solomon Katuka na jam'iyyar PDP ya shigar da ƙara a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa, inda yake kalubalantar nasarar da kakakin majalisar Yusuf Dahir Liman na jam'iyyar APC da ke wakiltar Makera a majalisar dokokin jihar Kaduna ya samu. Katuka da ya bayyana cewa an samu matsaloli sosai a cikin zaɓen na kakakin, inda ya jaddada cewar shine wanda ya lashe zaɓen na 2023. An gano gawa wani Bafulatani Ibrahim, wato Umar Ibrahim, wanda ya yi batan dabo ranar Laraba a wata tsohuwar rijiya da ke unguwar Jakom a garin Mangu a karamar hukumar Mangu da ke jihar Filato. Kakakin rundunar Operation Safe Haven da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a jihar, Kaftin Oya James, ya tabbatar da faruwa al'amarin. A cewar shugaban ƙungiyar ci gaban Fulani ta Gan Allah Gabdan, marigayin ya ɓace ne a lokacin da ya bar asibiti a ranar Laraba da ta gabata domin sayowa matarsa da take jinya abinci. Hakan dai wani koma baya ne ga ci gaban ƙoƙarin da ake na tabbatar da ganin hukumomin tsaro sun dawo da zaman lafiya a garin na Mangu. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayar da umarni a duba lafiyar mutane 51 da jami'an rundunar sojojin Najeriya suka ceto daga ƙananan hukumomi guda uku da aka yi garkuwa da su kafin a sake haɗa su da iyalansu. Wannan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan da jami'an sojojin suka mika waɗanda abin ya shafa ga gwamnatin jihar bayan wani samame da aka kai yankin Tangaza da kuma Gwadabawa har ma da Illela, inda aka ceto mafi yawan mutanen da abin ya shafa. Ya kuma bayar da tallafin kuɗi na naira 100,000 kowannensu tare da abubuwan hatsi daban-daban domin komawa ga iyalan nasu. Gwamna Aliyu ya kuma yaba da ƙoƙarin da jami'an sojojin Najeriya ke nunawa yayin da ya jaddada kudurin gwamnatinsa na ci gaba da tallafawa ayyukan hukumomin tsaro a jihar. Sojoji da kuma 'yan bijilanti sun yi nasarar ceto waɗansu mutane guda shida da 'yan bindiga suka garkuwa da su a ƙaramar hukumar Sanga da ke can jihar Kebbi. Daraktan tsaro na jihar dai Abdulrahman Usman ya bayyana cewa mutanen guda shida suna cikin ƙoshin lafiya kuma tuni aka sada su da iyalansu. Ya bayyana cewa jami'an bataliya ta ɗaya da ke barikin Dukku a birnin Kebbi sun yi aikin rangadi tare kuma da 'yan bijilanti, inda suka gudanar da sumame a yankin dutsen kogon Damisa da ke kusa da yankin Saminaka, karamar hukumar ta Shanga, wanda gari ne da ke da tsakanin jihar Kebbi da kuma jihar Neja. Ya kuma bayyana cewa yayin aikin jami'an sun tarwatsa 'yan bindiga da dama tare da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda aka bayyana cewar sun bata. Babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya buƙaci dakarun Operation Mugun Bugu na biyu a jihar Neja akan su ci gaba da jajircewa wajen yaƙi da 'yan fashi da masu tayar da ƙayar baya a sassan Najeriya. Babban hafsan tsaron da ya bayar da wannan umarni ne yayin ƙaddamar da shirin Operation Bugun, wato bugu na biyu kenan, na tsawon makonni 2 a cibiyar horar da sojoji da ke Kwantagora a jihar Neja. Musa ya bayyana jin daɗin sa kan ƙoƙarin da sojoji da suka yi, inda kuma ya umarce su akan su kasance masu nuna ƙwazo wajen gudanar da ayyukan su na hidimtawa ƙasa. Musa ya tunatar da sojojin cewar al'ummar ƙasar nan na fuskantar ƙalubalen tsaro da dama da suka sanya aka tura sojojin sassa daban-daban na faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya bayyana cewa matsalar da ke tsakaninsa da wanda ya maye gurbinsa Ibikunle Amosun abu ne da ya shafe su. A wata tattaunawa dai da aka yi da shi a kwanan nan, Abiodun ya bayyana cewa sulhu tsakaninsa da Amosun abu ne na sirri kuma bai shafi harkokin ci gaban jihar ta Ogun ko kuma ƙasa baki ɗaya ba. Amosun, wanda ya riƙe mukamin gwamnan jihar daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2019, da kuma Abiodun, wanda ya hau kan mulki jihar a shekarar 2019, sun jima dai suna basa ga maciji da juna duk da kasancewar duk 'yan jam'iyyar APC ne. Amosun dai, duk da kasancewar shi dan APC ne, ya goyi bayan ɗan takarar jam'iyyar ADC Biyi Otegbeye a zaɓen watan Maris na shekarar 2023, lokacin da Abiodun ɗin yake son zarcewa.
A karo na biyu kuma ya samu nasara. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta fara bincike akan abin da ya jawo canja hanya da jirgin saman nan daga Lagos zuwa Abuja yayi, inda ya sauka a birnin Asaba na jihar Delta. Zuwa yanzu dai hukumar ta dakatar da ayyukan jirgin saman a cikin wata wasiƙa da aka aikewa kamfanin jirgin saman a yau. Wakilinmu ya rawaito mana cewa an samu rudani a kamfanin bayan da jirgin mai lamba 0506 da ke kan hanyarsa ta zuwa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja daga filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos ya sauka a birnin Asaba na jihar Delta. Daga baya jirgin saman ya fitar da sanarwar cewar sun canja hanya ne a sakamakon rashin kyawun yanayi, yayin da ma'aikatan jirgin suka sanar da cewar jirgin ya sauka a can birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki tukuru wajen ganin ta samar da tsarin baiwa jami'o'i cikakkiyar dama ta cin gashin kansu. Shugaba Tinubu, wanda ya samu wakiltar ministan al'amuran Niger Delta, Injiniya Abubakar Momo, ya bayyana haka ne a Benin a ƙarshen mako yayin da ɗaliban jami'ar Benin suka gudanar da babban taro na ɗalibai karo na 48. Ya bayyana cewa yana da tabbacin cewar baiwa jami'o'i damar cin gashin kansu zai bayar da dama na samun ilimi mai inganci da ake buƙata a Najeriya. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa shirye yake wajen ganin an sake basata jami'o'in Najeriya da ma ɓangaren ilimi baki ɗaya domin tabbatar da nagartar da ake buƙata. To da muka koma ɓangaren lafiya ko, hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cewa babban abin damuwa ne yadda ake ci gaba da samun masu ɗauke da cutar tarin fuka a jihar Borno. Wakilin hukumar a nan Najeriya, Dr. Walter Malombo, shin ya bayyana hakan wa wannan damuwa yayin da hukumar ta gudanar da wani taro na yin waiwaye dangane da ayyukanta a arewa maso gabashin ƙasar nan a karo na 13 a birnin Yola. Wakilin amma ya tabbatar da shirin hukumar na aiki tare da gwamnatin jihar Borno wajen ganin an magance matsalar. Tun da fara dai gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya bayyana cewa jihar ta yi asarar kashi 50% na cibiyoyinta na lafiya, yayin da ma'aikatan lafiya da dama aka kashe su, sannan kuma aka yi garkuwa da wasu a lokacin ta'addanci na ƙungiyar Boko Haram.